To, salamu alaikum. And na zo zan yi magana akan bidiyo na Amani. Mutane suna ta complain akan cewa na ɗora bidiyon Amani a live. So, da farko ina so kamar zan fahimtar da ku main abin da ya faru har bidiyon Amani ya zo live. Ga duk wanda suke cikin wannan live din a wannan lokacin, sun san me ya faru. Wanda ba sa ciki, an ji an ɗauko bidiyon iya inda na ɗaga bidiyo haka, aka yanke shi sai aka saka. Time ɗin da na yi ɗaga bidiyon, ina wa mutane explain ne. Duk wanda yake cikin live ɗin zai fito zai muku bayani. Na zo ina ɗaga live ɗaya, ina ɗaga bidiyon Amani akan cewa duk wanda ya ga bidiyon nan ya san ba na Amani ba ne. Explain nake yi. Sai suka yanke gurin da nake explanation, sai suka saka wannan. Kowa idan ya tashi zai magana sai ya ce ai na zo na zagi yarinya ko kuma dan ba ma tare. Ba wai ba ma taron da Amani ba ne. Duk abin nan da yake faruwa kusan kwana 2 3 muna tare da ita. Duk ba ku san haka ba. So da Allah, wayanda ba su san me ya faru ba, wannan bidiyon ba na ɗaga shi ba ne ba dan in tozarta Amani ko na abu. A na ɗaga akan ina wa mutane explain wannan bidiyon ba Amani ba ce ba. Duk wanda ya je duba hannunta ko ya duba hancinta ya san ba nata ba ne ba. Duk wacce take, duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya san ba ita bace ba. Ko ranar da nake yin live ina wa mutane explain ne. Ku je ku kalli live din, akwai shi, duk sun sassa screen recording, ku duba. Amma ban daga bidiyon ta ko in nuna wani dan ya kalla ya ji daɗi ba. A'a, ina ɗagawa ne ina bayani akan mutane su yi mata adalci. So ga wayanda suka fahimta kenan. Wayanda kuma ba su fahimta ba, da Allah yanzu ku fahimta. Ba wanda zai so, ba ni ba, kowaye, babu wanda zai so a ce wani yayi abin kunya ka ɗauko abin shi ka kawo live. To da Allah jama'a ku gane, amma ni ban yi haka dan in zo in tozarta Amani ba. A'a, na yi haka ne domin mutane su gani su yi mata adalci. Shine abin da ya faru. Na gode.